Shine game da lamarin Bismillahir Rahmanir Rahim. Ita bismillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe littafinsa Alƙur'ani mai girma bisa kowace sura. Za ku tarar da alamomin buɗewa kowace sura shine ko ita ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Banda sura ƙwaya ɗaya tilo, ita ce Suratul Bara'a, Suratul Tauba. Ita ma ɗin malamai sukan ce tata bismillahin tana cikin Suratul Namlin, inda Allah yake cewa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To idan aka ɗauko waccan bismillah, akan ce kenan kowace sura tamkar an buɗe ta ne da bismillahir rahmanir rahim. To bismillahir rahmanir rahim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu amrin zibalun, kowane abu marashin albarka ne, matsawar la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim, matsawar ba a fara wannan abun da bismillahi ba. Kowane abu mai yankakkiyar albarka ne matsawar ba a buɗe ko aka fara wannan abun da bismillahir rahmanir rahim ba. Girki ne zaki fara, ki ce bismillahi. Me zaki? Bismillahi. Hatta mu'amalan aure, ba maza kawai ba, har ku kanku mata, lokacin da za a ce an samu yanayi da na mu'amalar aure tsakanin miji da mata, bismillahi, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Abinci idan zaki ci, ki fara da bismillahi. Kul bi yaminik. Annabi ki ga wani ƙaramin yaro ki cewa idan zaka ci abinci ka ce bismillahi, ka ci da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, kuma ka ci daga abin da ke gabanka. Kada a ce ku bar yaro yana cin abinci ya riƙa ci can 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 haka. A'a, a koya ma yaro tarbiyya, domin idan ba ku koya masa wannan ba, zai zama wata rana idan ya je wani gida sai a ga gazawarsa. So bismillahir rahmanir rahim lamarinta babba ne, tana daga cikin a ce abu wanda ke ismullahi al'azami ce. Ismullahi al'azami ce, za a iya karanta ta bisa adadi da dama. Ba na so in faɗi cewa adadi kaza, amma ita ismullahi al'azami ce, domin ga Allahu, ga Ar-Rahman, ga Ar-Rahim. Lamarinta babba ne.